Tawaga in ta kai ta mutane miliyan a ɗaurin aure, shiriri ta ce, mutum biyu ne jigo, mutum biyu kaɗai su ne jigo. Amma kai ka zo taron ɗaurin auren kana ta haki, ka buge motarka a can, ka tunkuɗe wancan, kai ma amma Allah ya isa, ka zo a masallacin kai ne na 1001, kuma ya ɗaurin aure ka zo, shiriri ta dai ka zo. Dan Allah mu rinka sauƙaƙa wa kanmu abubuwa. Har wani in baka je masa ba jin haushi yake, yanzu wani na yi aure ba, to sai me? Sahabbai nawa suka yi aure annabi bai je ba, bai ma sani ba. Jabir fa tare suke zaune a Madina da annabi. Kai uwa uba bari ka ji, annabi shi yayi wa Jabir addu'ar da ya samu kuɗin auren, amma ya auren bai sanar da shi ba. Bayan mahaifin Jabir ya yi shahada a yaƙin Uhudu, da zai mutu ya kira ɗansa ya gaya masa, ana bi na bashi kuma ba ni da kuɗi, ni talaka ne, kai dai kai za ka biya min, kuma ga ‘ya'yana nan guda bakwai mata ko tara, ka kula min da su. Jabir ya ce bayan babana ya rasu sai damuwa ta yi min yawa. Sau da dama annabi sai ya ganni na yi tagumi na yi jugun, sai manzo Allah ya ce, Jabir, me yake damun ka ne? Ko mutuwar babanka ce? Sai ya ce, ya ma'aikin Allah, abubuwan da suka faru ne gab da mutuwar babana suke dawo min, su suke tayar min da hankali. Ana gobe zai mutu, ya gaya min mutuwa zai yi, kuma ya gaya mun cewa ana bin sa bashi da yawa, kuma ya ce ga 'ya'yansa nan mata in kula masa da su, ni kaɗai ne namiji. To duk lokacin da na tuno wannan sai damuwa. Sai annabi ya ce, dangane da mahaifinka kakka damu, Allah ya yi masa karamcin da bai taɓa yi wani ɗan adam ba. Mahaifinka bajintar da yawa Allah, yana da 'ya'ya mata wanda an san ɗawainiyar 'ya'ya mata, bai aurar da ko ɗaya ba, kuma bai da kuɗi, talaka ne. Amma annabi ya ce ka fito za a je jihadi da kai gobe, ya ce na yadda. Kuma take a zuciyarsa ya ji mutuwa zai yi, kuma bai noke ba, kuma ya tafi, kuma ya mutum. To shine yana mutuwa, yana yin shahada, Allah ya ce da mala'iku, ku kawo mun shi. Manzo Allah ya ce Allah ya yi magana da shi gaba da gaba ba shamaki. Ya ce, ya bawa na, me kake so in maka? Kayi bajinta, me kake so in maka? Ya ce, ya Allah, ni so nake kamar da ni duniya a sake kashe ni in dawo, saboda wannan girmamawar da kai mun. Sai ce, a in an zo nan ba a komawa, na yi alkawari, nemi wani abin da ba wannan ba. Sai ce, to ya Allah, a gaya wa 'yan baya wannan hanyar da muke a kai ita ce mai ɓullewar, kar su batta. To shine Allah ya saukar da ayoyi a cikin suratu Ali Imrana: wala tahsabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun farihina bima atahum Allah min fadli wa yastabshiruna bil ladzina lam yalhaqu bihim min khalfihim alla khawfun alaihim wa la hum yahzanun yastabshiruna bi ni'matin min Allah. To bayan wannan sai annabi ya ce, to ka ji ta mahaifinka da haka baka da matsalar wannan. Dangane da talauci da kuma bashi, babansa ya bar masa gonar dabino, to amma gonar dabinon bata isa ta biya bashin ba. Sai annabi ya ce, to idan ranar yankar dabinon taku ta yi, masu neman bashi za su zo karɓa, to ni kuma ka sanar da ni ranar zan zo. Da ranar girbi ta yi, Jabir ya gaya wa annabi, manzo Allah ya shigo gonar mai albarka, da ya shigo ya tsaya a cikinta, duk wani wanda ake bi bashi sai da aka biya shi, kuma dabinon ya rage kamar ba a taba ba. To daga nan ne Jabir ya shigo gari ya samu kuɗin aure. Amma duk da haka bai je ya gaya wa annabi ba fa, sai da aka yi bikin aka yi komai. Da ya zo wajen annabi sai annabi ya ji yana ƙanshin turaren amarya. Sai ce, Jabir, me nake ji haka ne? Sai ce, ai na yi aure ne. Gari ɗaya fa. Yanzu in a wajen Hausawa ne sai a ce yayi me? Yayi rashin mutunci, butulu ne ko? Amma ba haka ba ne kwata-kwata. Wannan lissafin da muke ba haka lissafin yake ba. Mu dawo mu ɗora shi akan calculator manzo Allah, a nan lissafin yake. Manzo Allah bai masa faɗa ba, ya ce yanzu ni zaka yi haka, yanzu ka zaka, a'a. Kawai abin da annabi ya tambaye shi, to me ka aura, budurwa ko bazawara? Sai ce, ya ma'aikin Allah, ai in so samu ne in auri budurwa, amma mahaifina ya bar min ƴan uwa mata guda tara, duk ba su yi aure ba, ƴan mata. Idan na sake ɗauko budurwa na haɗa ta da su, to gidan lalacewa zai yi, sai a rasa wa zai wani faɗa. Shi yasa sai na haƙura da buƙata ta ta budurwa, sai na ɗauko bazawara mai hankali, wanda ko ba komai in ta yi musu magana za su saurara, dan sun san ta gabace su. Manzo Allah ya ce, hala bikiran tula'ibuha wa tula'ibuka. Annabi ya ce, kai co, Ina ma da budurwar ka aura taima wasa, kai mata wasa.